Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Murucin Kan Dutse. Na marubuciya Zainab Idris Makawa. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Wannan aure sai dai mu ce da shi ƙaddara ne ga Ubangiji. Babu auren da za a yi inda zai yi tasiri ba a samu akasi a kansa ba. Da wuya ne a yi shi salin alin. Ke dai kada ki yarda wani rayuwa na kishi ko ruɗin shaiɗan ya ja ki ki yi wa wannan matar butulci a kan wannan karamcin da ta yi miki. Don haka ki sa wa kanki haƙuri, ki daure ki bi mijinki da abokiyar zamanki a zauna lafiya. Ki zauna da kowa da zuciya ɗaya, ki yi musu biyayya yadda ya dace. Idan kika yi haka kin wanye da kowa lafiya, duk wanda ya ɗauko sharri a kanki ya koma a kan shi. Amma idan kina wannan butulci, kin butulce wa Allah, kin butulce wa ita hajiyar taki kenan. Dan ba mu san manufarta ba na yin hakan da ta yi. Shi kishi ai aikin banza ne idan babu zuciyar miji a kanka da kwanciyar hankalin shi. Me mace za ta yi tutiya da shi a duniya? Ki yi maza ki gyara kafin mijin naku ya fahimci ba kya ƙaunar shi, ba kya ra'ayin shi. Ya ɗauki mataki a kanki. Da haka maza idan kin ji ƙarfin jikinki ki tashi ki watsa ruwa a jikinki ki koma ki kuma samu abin da kika ci ko za ki ƙara warwarewa yanzu. Inna ta ce, jiya da kike ƙoƙarin mayar da kanki cikin ɗan lokaci guda don Allah. Da ƙyar na haɗiye yawu a bakina da suka yi min kauri da ɗaci na ce, Inna, ji nake kamar ƙasa ya buɗe na ciki. Dan ba na iya ɗago ido na kalli anti, wai a matsayin kishiya nake gare ta yanzu. Maza tashi ki watsa ruwa a jikinki. Duk maganar da ake faɗa miki baki san ki bar wa Allah al'amarinsa ba ke. Na ce cikin sabon kuka, mama baki ji zagi da zargin da mama Atine take min ba ne. Har ni mama Atine ke kira da tsintacciyar mage a gabana duk da haƙurin da anti ke bata tana faɗa mata babu sani na a hakan ya faru. Ita mai ƙuli-ƙulin ta tafi can ne gurin ku. Dan dai na kwashe komai na faɗa masu. Ati ta ce asha, ai ko mai ƙuli-ƙuli ba ta yi halin manya ba wallahi. Ai ke yanzu kin zama nasu, bai kamata ta yi maki wannan hukuncin ba. Har take miki ƙazafi kan zamanki gidan Garbati. Inna ta ce mutum kenan. Ta nuna nata ta sani yau babu komai. Za ta dawo ta ji kunya in har ba ki da amanar ta ai. Amma ina daɗin ka nuna naka ka sani kawai, in ji Atu da take faɗa cikin hassala da ɓacin rai yadda mama Atine ta yi min. Wanka na yi suka tasa ni gaba na ɗan sha koko da guntun ƙosai. Na koma na dunƙule a guri ɗaya. Zuciyata fam da tunanin yadda rayuwata za ta kaya a gidan anti. Cikin kishiyoyinta ga ta ba shi ba ma ni yaya zan kalli Daddy a matsayin mijin aurena da za mu raya sunna wai a tare. Mutumin da nake ma kallon mutunci da kamar mahaifi a gurina ba na son na ga na ɓata masu ko kaɗan. Shi ne wai yau yake da igiyar aurena a kan shi. Duk yadda anti ta so Daddy su bi bayana ya ƙi amince mata da hakan. Sai Bashir ne ta kira shi ya zo gidan suka shirya da ita za su bi sawuna ƙauyenmu su gani. Bashir ya ce ai kin ga irinta. Sai da na ce ki bani ita kika hana, kika ɗauka kika ba wannan mijin naki da kuka yi ma yawa ya ƙara. Ta ce oh. Rahama sai Yusuf. Ta ce oho dai Rahama sai Yusuf Rano ba Bashir Rano ba. Je ka ji da 'yar matarka gudu. Je ka ji da 'yar matarka gudu tamkar da dubu, shi ya kai gwarzo ne har ka ga yana ƙari akai-akai. To ai dai yanzu ya rufe sai mu gani idan zai ƙara kuma. Ta ce alamar zama gwarzo kenan ai ka gani. Ya ce kika dai kai shi ke uwar son daɗin miji har da son a ƙara miki kishiya. Kin zaɓi jin daɗin shi kin bar naki kenan. Ke ga ki 'yar daɗi miji ko? Ya ce please Bashir ku tafi inda za ku ku bar ni don Allah. Ya ce ehe kin ji ko? Wato ma ya matsu mu je mu ɗauko mashi amaryar shi har kora mu ma yake yi ma kenan. Murmushi Daddy ya yi inda yake zaune tare da lumshe idanuwan shi wanda hakan ya zama mai ɗabi'a. Duk wanda ya san shi ya san shi da wannan ɗabi'a lumshe idanuwan shi. Fitar Bashir da anti ya yi daidai da zuwan Mama Laraba gidan. Fat ɗin anti ta fara zuwa gaji yadda mama ke faɗa mata anti ta fita unguwa. Wanda su ba su san inda ta tafi ba a lokacin. Take cewa gajiye cikin sakin fuska, ni ina amaryar ɗan nawa ne surukar tawa. Na ganta ko ta fara kunyata ne kuma.
Mama ta taɓe fuska daga inda take zaune take cewa tana ciki kunkume tun jiya ai bata fito ba. Kunya kuwa? Ai babu ita, ni za a kawo lalata cin amana a filin Allah? A'a, ban gane ba, ban fahimce ki ba. Waye ya ci amanar wani a nan? Ɗan nawa ko ita Maryam? Ko kuma ita amaryar tashi, ko wa kike nufi? Yo in ba cin amana ba, ta rasa mijin wata za ta aura sai mijin yarinya. Me Sa'ade ta rage ta da shi a duniyar nan da za ta yi mata haka?
Shi ai namiji ba kunya ne da shi ba, ko yarinyar sa ai 'yar cikin shi ne, sai ya aure ya haɗa ka da kai. Kin ga ai kunya, kin ga ko ina kunya ga maza. Amma dai ina ganin baki zauna da 'yar taki ba ta yi miki bayanin komai yadda magana yake ba ko? Hajiya, ga abu a fahimce, zaman me za mu yi? Ta riga ta aure mata miji ko a fili, duniya ta shaida hakan gare ta. Kai, amma kina wani magana wallahi, shi yasa bincike ke da daɗi wallahi. ‘Yarki, ai ita ce ta wannan shirin. Dan daga shi mijin nata har yarinyar ba mai hannu a zancen shirin. Shirin Sa'ade ne wannan, kuma abin da baki sani ba shine wannan magana da kike yi zai jawo ‘yarki baƙin jini ga sauran abokanan zamanki, har ma ga ‘yan uwan shi. Sai su ga sai abin da Sa'ade ta ce da shi yake yi, kin ga abin da ba su sani ba za su so su san shi yanzu. Don haka kada ki ga laifin 'yar mutane, laifin na gurin 'yarki. Da kukanta da komai take bin wasu ma har ta ci sa'a ya yarje mata kan zancen. Mama ta mai da muryarta ƙasa-ƙasa kamar mai son gulma ko raɗa tana cewa ke ba kya tunanin ko zargin su take yi yasa ta yanke wannan hukuncin a kansu? Da sauri Mama Laraba ta ɗago kai tana wa Mama Atine kallon mamaki ga kalamanta ta cewa Alhaji ƙarami ne za a zarga a kan mace, macen ma yarinyar da ke hannun matar shi? Ki ce Allah kin tuba a wannan magana naki, don wannan mummunan zargi ne hakan kike masu. Ai kuma bai dace a ce kina babbar kanki a ji wannan kalaman daga bakinki ba. In baki sani ba ki sani ita ‘yarki akwai matsalar da take hasashe daga gare ta, shine take ganin yin hakan da ‘yar uwarta shine mafita a gare ta. Dan makomar mijinta da yaranta a bayanta. Duk da dai ai ciwo ba mutuwa ba ne, na faɗa miki wannan magana ne ya zama sirri a zuciyarki. Ko dan yadda na ga rashin sani ya fara sa ki ga zargin 'yar mutane haka. Shiru Mama Atine tai tana nazarin maganar mama, sai kuma hankalinta ya ɗaga take cewa me ke damun Sa'adan da har ta ga wannan shawara ne mafita a gare ta? Ko ma me babban al'amari ne, dole ne ta ji komai filla-filla daga 'yarta don ta san abin da ake ciki da ita. Nan Mama Laraba ta fice ta bar ta zuwa sauran sassan gidan ta gaisa da su tare da yi musu nasiha. Dan ta samu kowaccensu a hargitse a fat ɗinta sun hau sun cika sai batsewa suke yi. Ta fita zuwa gurin ɗan nata ta same shi zaune a falon shi shi kaɗai, yana ganin ta ya ƙaƙaro murmushi a fuskar shi. Yana cewa mama ashe kina tafe yanzu? Yanzu nake shirin fita ai, an yi sa'a ban fita ba ko? Ta ce ai tun ɗazun na zo ina sashin Sa'ade ne zaune. Ya ce ai ba ta nan, ta tafi ƙauyen su wannan yarinyar, wai ba ta gidan tun jiya da ta samu labarin zuwan wannan maman tasu ta ƙara tayar musu da hankali nake gani. Ai ko za ta tayar, dan yanzu muka gama ta kai da ita akan zancenta ta sami 'yar mutane tana zagi tana aibantawa. Ya ce me na zaginta a ciki? Ga mai laifin nan Sa'ade, ita ta kawo wannan matsalar kan hujjarta na banza mara tushe da asali. Ta sa mutane a tashin hankali. Ni ɗauka na sun riga da sun shirya magana da ita yarinyar ne, ashe ita ko tuntuɓar ta ma da zancen ba ta yi ba a kai. Nan dai suka yi tattaunawa tana ƙara ba shi haƙuri tare da ƙara nusar da shi kan haƙƙin zama da iyali. Daga ƙarshe take cewa ta zo ne ta ji yaya yanke shawarar inda zan zauna da kuma maganar lefen da za a yi min. Ya ce mama sai kin faɗi yadda kuka tsara don ni ban da ta cewa akan wannan maganar taku ce ku mata. Mama ta ce wannan ɗayan shiyar da ke kusa da na Sa'ade sai a gyara mata shi tunda ka ga ba kowa a ciki ta zauna nan, ko da ma wani gidan ne za ka nema mata daban. Ya ɗago kai da sauri yana cewa wa haba mama ta dai zauna nan ɗin inda kowa yake ciki ita ma, don kai ta wani gida zai kawo min zargi ga sauran matan. Ya ce hakan dai da kika ce dama shine shawara na. Dan ba kowa a shiya zan yi wa masu gyaran wuri magana su zo su duba a sa mata duk abin da ya dace a ciki. Ta ce da za ka ji sai in ce ga baki ɗayansu ka canza musu tsarin ɗakunan don kada su zarge ka akan hakan da za a yi. In ya so ita da take amarya sai a gyara nata ya fi kyau zai fi.
Ya ce yadda kika gani mama, zan yi magana da su. Su zo su duba su ga abin da za su yi a kai. Mama ta ce shi batun lefe fa? Ya ce yana hannun Sa'ade wannan. Mun riga da mun yi magana da ita kafin ta tare sai a saya mata komai. Mama ta ce ka ƙara cewa su ma Mama ta ƙara cewa su ma wa'innan za ka yi musu nasu na faɗar kishiya. Idan kuma kuɗin suke so su saya sai a ba su a hannunsu. Su dai wanye lafiya da kowa ya fi. Ya ce ba matsala mama, zan yi magana da su na ji ra'ayinsu a kan hakan. Abin da ya fi musu mai sauƙi. Sun ɗauki lokaci da ita tana ƙara bashi magana don ta tausaya masa yadda zan dan ta tausaya ma yadda zan zauna cikin matan shi haka da ni. Ya ce ba matsala mama, insha Allahu zan kula, kada ki ji komai. Zan yi adalci yadda ya dace a tsakaninsu tunda duk zamana suke yi. Bata koma gurin Mama Altine Bata koma gurin Mama Altine ba. Ya ba da mota aka kai ta gida tana cike da mamakin halin na wasu mutane da ba su da ganewa. Inna na batun komawa gida har ta miƙe tana ƙara ja min kunne sai ga 'yar gidan mai gari ta yi sallama. Anti na biye a bayan da suka shigo gidan. Ikon Allah. Hajiya Sa'ade, ashe kina hanya? Sannun ku da zuwa. Gabana na je wani mugun faɗuwa jin sunan da Inna ta kira a lokacin. Inna ke cewa kin ganta ashe tana nan gurin kakanninta. Ta nufo shi yasa ba mu san da zuwanta ba garin. Wani ajiyar zuciya anti ta sauke a bayyane tana faɗin Allah mun gode maka. Yanzu can gidan da muka je cewa suka yi ba a ganta ba. Ba su san ma tana garin nan ba kenan. Ta cewa zai yi zaton za ta zo nan ɗin. Yanzu tunda ba wai ta saba zuwa garin su haka nan ba ne. Ati ta ce da ita ta shiga daga cikin ɗaki na aka shimfiɗa mata tabarma ta zauna. Suka shiga gaggaisawa da su. Da ƙyar na iya tasowa daga inda nake cikin kunya na zo na ɗan tsuguna a gefenta. Ina cewa ina wuni anti. Wani kallo ta watso min fuskar ta babu sukuni ko kaɗan a cikinsa take cewa da ni, Rama, ba kya son farin ciki na ashe? Na girgiza mata kai cikin tashin hankali alamar ba haka ba ne anti. Na san dan ni kike wannan borin da kike yi ba wai dan ba kya son Yusuf ba ne ba. Babu macen da za ta same shi a matsayin miji ta ce ba ta ƙaunar hakan. To Rama, yau dai a yi ta ta ƙare, ni Sa'ade ni ce na zaɓi yin hakan gare mu, kuma ni ce na kawo shawara a yi hakan daga gare ki. Na ɗago kai a hankali ina kallon cikin mamakinta da baya ƙare min koyaushe. Na ga magana take da zuciya ɗaya da ni. Rama, na faɗa miki ina da dalilin yin hakan da na yi. Zan fayyace miki gaskiya yanzu idan kin yi niyyar taimako na ko bayan raina ne idan kin ji za ki iya hakan gare ni. Idanunta suka ciko da ruwa ni ma hakan nawan ko su Inna da ke tsaye da Atu suna cikin wani yanayi. Rama, na yi haka don yau ko bana a duniyan nan na san yarana da mijina suna hannu na gari a duniya. Suna inda babu cutarwa a gare su, suna inda za a riƙe min su. Riƙo na fi sabilillahi. Rahama, na yaba da tarbiyyarki na kuma yaba da imaninki. Kina zama da mutum da zuciya ɗaya kin san ya kamata. Kin iya zama da kowa da zuciya ɗaya. Wannan halin naki ya sa ni nazari akan haka tun bayan ƙazafin da sharrin da Hindatu ta miki. Ke da mai gidan, na ga ai kamar shawara ne ta bani a hakan. Shi yasa na shiga na fita ga duk wurin wanda na san mai gidana zai saurari maganar shi. Har aka ci galaba a kan shi akan hakan. Na san ke mace ce Rahama, da sannu za ki samu karɓuwa a zuciyar mai gidan. Kada ki ɗauka a yanzu ba wai auren so ne kuka yi ba, a'a. Aure ne da ake fatan ɗorewar shi cikin nasara da kwanciyar hankalinku nan gaba. Don haka ba na son cewar da kike ke yaya za ki haɗa miji ɗaya da ni. Na san da haka ai amma na amince da a yi ɗin za ki koya kuma za ki iya zama da shi ɗin. A ɓangaren yara ko yanzu ban da matsala da ke don ba kya gidan jiya da yaran sun baki tausayi. Dan ba kya gidan jiya da yaran sai sun baki tausayi. Dan rasa kin da suka yi na kwana ɗaya. Yau ɗin nan da ƙyar na samu aka shirya suka tafi school. Dan shi Nasir ya ce ba mai mai wanka sai ke da kanki. Haka abinci ma jiya ƙin ci suka yi wallahi. Don haka a wannan ɓangaren yanzu hankalina a kwance yake a hakan. Dan ko a yanzu kin maye gurbi na ko a nan. Saura ta fannin mai gidanmu, saura kuma ta fannin mai gidanmu yanzu. Wannan shi idan kin kwantar da hankalinki a sannu za ki fahimci komai a kan shi. Daga haka ta koma lallashi na da bani baki. Kowa a gurin sai da ta bashi mamaki da tausayi. Yadda take magana gwanin ban tausayi wai duk akan mijinta na sunna take wannan magana haka. Yadda kuka ya zo mata take yi shi ya ƙara karyar min da zuciyata. Ba ni ba har Inna da Ati da ke gurin sai da suka karyar da zancenta.
Tausayin anti ya kama ni sosai, na faɗa saman jikinta ina cewa, "Anti, zan yi komai a kanki in dai har yin hakan shine zai zama farin cikin rayuwarki." Rungume ta cikin kuka take cewa, "Insha Allah Rahama, ba za ki yi nadamar wannan auren ba. Dan Yusuf miji ne abin alfahari ga kowace mace da ta same shi a duniyar nan." Sai bayan an nutsu ne take cewa da Atu, "To yaya za a bani ita ne mu koma ko yaya za a yi yanzu?" Atu ta ce, "A'a Hajiya, da dai kin yi haƙuri ki bar ta har ta ɗan ƙara samun nutsuwa. Idan kun ajiye ranar da za ta tare, kin ga sai a zo a ɗauke ta a kai ta ɗakinta. Kin ga hakan ma gata ne gare ta don a san tana da asali. Ko don gori wata rana, kin san mu mata ba tabbas ke gare mu ba." Anti ta ce, "Ba laifi, hakan ma yayi, ai ba matsala. Sai dai tarewar nata ba zai ɗauki wani tsawon lokaci ba a yadda nake so. Don karatunta, duk abin da za a yi nan da sati mai zuwa insha Allahu za a yi shi." An yi sallama da ita, ni dai ban fito ba duk da ina jin muryar Bashir ta ƙyauren Sa'atu yana min sharri, ina ɗaki na ƙi fitowa waje. Na ji tashin motar su suka tafi. Nan suka bar mu, Inna da Atu na ƙara bani haƙuri na daure ko don wannan matar na kwantar da hankalina a kanta. Inna ta tafi gida take faɗa wa mai gidanta ai ina gidan iyayenta nan ta same ni, shi yasa ta daɗe hakan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.